Yake cewa yana samun shi ƙarin bayani game da nafilan rak'atan alfajr. Shin Fatiha kaɗai ake karantawa a cikinta ko kuma ana karanta wata sura? To dangane da wannan matsalan akwai bayani da ya mai tsayi a kanta wanda nan ba lokacin shi ba ne, sai da na bashi a taƙaice. Nafilan rakatan alfajir nafila ce da take da falala, da ita da sallan wutiri suna cikin sallolin da annabi ma baya barin su na nafila, ko a halin zaman gida ko a halin tafiya. Waɗannan nafilfili guda biyu annabi baya wasa da su, rakatan alfajiri da sallan wutiri, ko a wurin yaƙi annabi yakan yi su. Kun san nafiloli na rawatib a halin tafiya annabi baya yin su, ina fata an gane. Saboda ha Abdullahi bin Umar yake cewa in zan yi rawatib to na cika sallah mana, na farillan ma an ce ka rage, to me zaka kirkiro kuma wani sallar rawatib? Abinda Abdullahi bin Umar yake cewa kenan. To wannan kenan, amma wannan ya zama al-istithna abin da ya shafi nafilan da ake raka biyu kafin sallan asuba da sallan wutiri, su ko a halin tafiya ana yin su saboda falalan da suke da shi. Ɗaya daga cikin falalan rak'atan al-fajri ya tabbata cikin hadisi ingantacce, annabin rahama alaihi salatu wassalam yake cewa khairun min ad-dunya wa ma fiha, tafi duniya da abin da ke cikin ta gaba ɗaya. Wannan nafila guda biyun kawai tafi duk duniya da abin da ke ciki. Ke yasa mutum zai gane wannan ne in ya zo mutuwa. Ina fata an gane. Idan ka mallaki duniyar nan gaba ɗaya, a ce da kuɗin da Bill Gates yake da shi, da Elon Musk, da su Jeff abin nan Bezos mai Amazon, da irin su Mark mai Facebook, a ce duk kuɗin su a tara maka, ba maganan su Aliko Dangote ake ba. Idan ka zo mutuwa a baka daman kai nafila raka'a biyu ya fi duk wannan dukiyan gaba ɗaya. Ina fata an gane. A ce duk arzikin da ke Saudi Arabia da Dubai, Imarat da Qatar da Kuwait da wane ne da Brunei duka, da Amerika da Ingila da Rasha da Faransa da wannan G8, duk a tara maka abin da suke da shi, in ka zo mutuwa nafila raka'a biyu ya fi maka wannan. An gane wannan abin da kyau? Shi yasa ce khairun min ad-dunya wa ma fiha. To annabi yakan karanta, ya tabbata cikin ruwayin Imam Muslim da Abu Dawud, annabi na karanta Fatiha a raka'an farko da suratul Kafirun, kul ya kenan ko. A raka'a ta biyu Fatiha da suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad. Wannan kusan shine abin da yake gamamme saboda kowa ya iya wannan, yasa malami ma suka yi faɗan wannan a cikin littattafansu. Akwai wasu hadisan kuma sun zo cikin Muslim da Abu Dawud, annabi yakan karanta Fatiha da aya a cikin suratul Baqara, qulu amanna billahi wama unzila ilaina ila akhir al-aya. Wannan ayan guda ɗaya annabi kan karanta ta bayan Fatiha raka'an farko. A raka'a ta biyu kuma yakan karanta Fatiha da ainihin wata aya cikin Ali Imran, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum ila akhir al-aya. Wani lokaci kuma madadin wannan yakan karanta faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul. To wannan shi ma ya zo a cikin hadisi. Wani lokaci yakan karanta rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula fakatubna ma'a shahidin. Ina fata an gane. Wani lokaci a raka'an farko yana karanta Fatiha da kuma ayan nan ta cikin Bakara, inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wala tusalu an ashabil jahim. To waɗannan duka sun zo a cikin ruwayoyi, amma cewan ai Fatiha kadai babu wani hadisi akai. Ina fata an gane. Illa iyaka abin da aka ruwaito daga Nana Aisha, tace annabi kan yi nafilan ne khafifatan jiddan, wato ba su da tsayi, gajeru ne ƙwarai da gaske. Har takan ce shin yakan ma karanta Fatiha kuwa? Kun gane magana? Kaga yanzu na ai ba ta ce wa Fatiha kaɗai yake ba, a saboda gajartan har tana mamaki shin annabi ya ma karanta Fatiha. To in kaga zaka ɗauki ka bashi hukuncin cewar ai Fatiha kaɗai, to ai ta tace ma an ya ma karanta Fatiha. Ina fata an gane. Kaga sai a ce karanta mudahammatan kenan ai kabbar, ko ba haka ba? Allah sa mu dace. A taƙaice wannan shine abin da ke alaka da wannan tambayar insha Allah.